Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel na Farfajiyar Mata a YouTube channel kenan. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake magana game da abubuwa da suka shafi mata da maza, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, da kuma magunguna waɗanda suke ƙara ni'ima, da duk waɗansu abubuwa waɗanda kuma ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai su ƙara inganta lafiya. Wannan shine abin da shirin ya ƙunsa. Idan yau ka taɓa shigowa cikin channel ɗin namu, da Allah ku daure ku shiga ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. So yau za mu yi magana akan abin da ake cewa tahaniya, wato kamar gumba wadda ya kamata a ce ‘'yan uwa mata a matsayin ki na mace kin haɗa ta kina sha, musamman ga waɗanda suke yin goyo, suke ramewa, ɗansu yana ɓulɓul, su kuma suna rama. So za mu yi ta irin ta mutanen Sudan kenan, da abubuwa guda biyu kaɗai za a yi ta. So farko idan kina buƙatar wannan, za ki haɗa wannan gumba, za ki samu abin da ya shafi gyaɗa kenan, yawwa, za a samu ita gyaɗa. Idan aka samu wannan gyaɗa, ita ma sai a samu a niƙa ta, yawwa, aka samu gyaɗa aka niƙa ta, za a iya saka aya a ciki, za a iya saka alkama ita ma a ciki. So kayan haɗin dai suna da sauƙin samu: alkama, aya, gyaɗa. Ita aya za a ɗan wannan ɗinta ne, a ɗan soya ta sama-sama. So in aka soya su, sai a samu a zuba. In aka samu aka soya, sai a samu kuma zuma, ki samu zumanki mai kyau, waɗansu kuma suna samun sukari. So in aka samu wannan sukari shi kuma ko zuma, za a ɗan saka ta a wuta ta tafasa. Idan ta dahu, sai ki ɗauko garin wannan kayayyaki naki da kika niƙa suka zama gari, sai a zuba a kai. Ana juyawa, ana juyawa, ana juyawa, ana juyawa, sai a bar shi abun nan. In ya gama ya ɗan bushe ya sha iska, sai a dinga yanka ana ci. Insha Allahu wata rama ta shayarwa da kuma waɗansu irin cututtuka masu yawan laulayin nan ko na ulcer, insha Allahu duk za a samu waraka a cikin waɗannan. Amma kafin mu ci gaba a cikin shirin, idan yau ku taɓa shigowa cikin shirin, da Allah a daure a shiga a yi mana subscribing, kuma idan har kun ji daɗin bidiyon mu, to a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kada a manta abin da muka ce, kayan haɗin da za a yi wannan tahaniya, ku ce ga waɗanda suke da matsalar rama idan suna shayarwa. So muka ce za a samu alkama, akwai ita abin da ake kira aya, akwai kuma gyaɗa, to duka za a zuba su. Za a je a niƙa su ne, a haɗa su, sai a samu zuma ko sukari. Bayan an niƙa su, ita aya muka ce sai an samu an ɗan abun nan ɗinta, an ɗan soya ta sama-sama. So duk sai a haɗa su gari, a ɗaura, ki ɗaura zuman ki mai kyau a wuta ko kuma sukari, sai ki zuba a ciki ki dinga tuƙawa, ki samu ki kwashe shi ki zuba a mazubi, a yayyanka shi, sai a dinga ɗauka ana ci. Insha Allahu wannan matsalar an gama da ita. Da waɗansu ‘yan cututtuka ma duk za su yi magani kuma za su shigo da mace insha Allahu. Wannan duk matsala an gama da ita. ‘Yan uwa mata, da fatan za a gwada. Mutanen Sudan suna yi, sannan kuma waɗansu yarurruka ma daban-daban suna yin irin wannan haɗin. ‘Yan uwa mata, da fatan za a gwada. Yawwa, kun san an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. So haɗi ne mai kyau. Za kuma a saka, akwai abin da na ɗan manta ban faɗa ba, za a saka cikui. Shi ma cikui za a saka a haɗa shi duka a niƙa. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata, ku kasance da mu.